Nabi sallallahu alaihi wasallam: afati dini thalatha, faqihun fajirun wa imamun ja'irun wa mujtahidun jahilun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana aibi a cikin addini guda uku ne. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana faqihun fajirun, malami wanda yake ya san addini, ya fahimci addini ƙwarai da gaske, amma kuma fajiri ne. Wato ma'ana an ce fajiri, yana aikata ayyuka waɗanda suka saba wa shari'a. Wato ma'ana gashi ya sani amma ya take abin da ya sani. To wannan aibi ne a cikin addini. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam nabi ya ce wa imamun ja'izun, da shugaba wato ja'ir wanda yake gallazawa al'umma, baya ƙaunar ya ga al'ummarsa ta ci gaba. Kullum burinsa ya bi ya take wannan al'umma. Kullum burinsa shi ya ci gaba amma ba al'ummarsa ba. Kullum burinsa ya zai ya samu abin da zai sa aljihunsa ko da al'ummarsa za su sha wahala. Wannan shine burinsa. Sai kuma na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mujtahidun jahilun, da kuma mai ƙoƙari, wato ma'ana mai ƙoƙarin bauta Ubangiji amma kuma jahili ne, bai san komai ba. To waɗannan mutane guda uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan aibi ne a cikin addini, musamman ma mujtahidun jahilun. Gashi da ƙoƙarin ibada, ko da yaushe yana ƙoƙarin ya bauta Allah subhanahu wataala, amma kuma kawai yana bautan ne kama ra'aitan nasu, kamar yadda mutane suke. To Allah subhanahu wataala a cikin hadisul kursi ya ce: ta'rifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Allah subhanahu wataala ya ce ka sanni kafin ka bauta mini, idan baka sanni ba ya za ka yi ka bauta mini? To kai ka zo kana bauta a cikin jahilci. Saboda haka ƴan uwana, wannan hadisi yana nuna mana cewa lallai mu tashi mu nemi ilimi, ilimin da za mu bauta wa Ubangijinmu subhanahu wataala.